Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Za mu muku bayani akan hukuncin salatu tasbih. To gaskiya salatu tasbih wajen jamhur suka ce sunna ce mu'akkada, tunda hadisi kin ammakin Rasulu sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas ya zo. Amma wajen su Hanabila, Ahmad Hanbali da su Ibn Taymiyyah suka ce wannan hadisi da'if ne. To amma duk da haka, ko aiki da hadisi da'if ma yana da kyau a yi aiki da shi in ya zamanto akwai ma'ana. Kuma mutum wannan sallan kullum yana yi shi so guda, rakoki huɗu ne kuma da sallama guda, shi ne aka yawaita yi. Kuma ya zamanto ya yi a rana kulli yau, ko ko ya yi shi a sati ko ran Juma'a so guda, ko ko ya yi shi a wata so guda, ko ko ya yi shi a shekara so guda, ko ko ya yi shi a rayuwar shi so guda ɗal. Allah ya, tunda aka haife shi har zuwa rasuwan shi so guda kaɗan kin shi ya yi. Kenan in mutum ya yi wannan sallan, gaskiya hadisikin Annabi Muhammadu yana goda mutum gaskiya zai shiga aljanna. Kenan shine wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana zamne, sai ya gaya ma ammakin shi Ibn Abbas, ya ce: "Ya ammahu, ala utika, baka natsu ba in baka wani bayani? Ala amnahaka," ya ce, "zan maka kuma imtihani, ibtila. Ala ahbuka, kuma zan so maka. Ala ahbuka, zan so maka bi ashara khisalin, abubuwa guda 10," ya ce, "iza anta fa'alta zalika ghafara Allahu laka zambaka." Kenan in kai waɗannan abubuwa guda 10 da nake faɗi, in kai su, Allah zai gafarta maka duka zunubanka, awwalahu wa akhirahu, zunubinka na fari da na ƙarshen shi, wa qadimahu wa hadithahu, zunubinka tsoho da sabo duka, kuma wa khata'ahu wa amdahu, wanda kai shi a cikin abu ba da gangan ba ka yi shi, kuma ko da gangan ka yi shi, duka Allah zai gafarta maka zunubanka. Kuma wa saghirahu wa kabirahu, zunubin ko kaɗan ne ko babba ne. Kuma wa sirrahu wa alaniyatahu, ko cikin sirri ne kai ko cikin a bayyane kai shi, wannan zunubin duka abu guda 10 nan da na faɗi, in kai wannan addu'an nan ko sallan nan, salatu tasbihin nan, Allah zai gafarta maka. Kenan yaya ne ake yin salatu tasbihin? Shine yake kwatanta mushi, yace in ka tashi ka ce Allahu akbar, raka guda huɗu ne za ka yi da sallama guda. Kenan abin da za ka karanta cikin raka na fari, sai ka karanta Suratul Fatiha, alhamdulillah, har zuwa ƙarshe. In ka ƙare, sai ka yi aya ko sura na cikin Ƙur'ani. Bayan wannan sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar so 15 kana tsayen kai shi. Kuma sai ka tayi ruku, cikin ruku nan sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. Kenan ya zama 25. Kuma in ka daga ruku sai ka yi haka, subhanallahi, ka maimaita so 10, ya zama 35 ka samu a ruku. Sai ka tayi sujuda, cikin sujuda sai ka yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. Kuma sai ka daga daga ruku sai ka yi shi guda 10. Kuma sai ka koma ruku sai ka yi guda 10. Kuma sai ka taso daga ruku ka tsaya sai ka yi 10. Kenan an samu nan 40 cikin sujuda, cikin ruku an samu 35, kenan 75 cikin raka'a na fari. Kuma raka'a na biyu ma haka za ka yi 75 da ruku da sujuda. Raka'a na uku shi ma haka sau 75. Raka'a na huɗu shi ma haka sau 75. Kenan an samu 300.
Kenan in ka yi wannan, sai ka yi tahiyya, sai ka yi salatu Ibrahima, sai ka yi a'udhu billahi min azabil qabri. In ka yi shi kuma, in kana da waɗansu abubuwa, addu'o'i, sai ka yi tambaya Allah duk bukatunka. Kenan sai ka sallame. Wannan shine yadda ake yi salatu tasbihi. Kenan ka yi wannan, sai ka yi addu'o'i, sai ka tambayi Allah. Kuma akwai addu'o'in da ba in ka tambaya Allah bai ya maida, kaman addu'an Annabi Dawud: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko rabbi astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ko dai sauran addu'o'i duk wanda ka iya. In ka yi su wannan ka kare ka sallame, sai ka nemi duk bukatunka, ka daga hannunka ka tambaye kaman kana kuka. Kenan Allah zai biya maka buƙata. Kuma lokacin da an yi son shi cikin dare ne bayan sallar isha, in ka samu dama sai ka tsaya ka yi shi yadda muka faɗin nan. Kuma so guda za ka yi ko da yaushe, ko in baka samu dama ba cikin sati sai ka yi shi so guda ran Juma'a, kuma ko ba ran Juma'a ba kuma, ko cikin wata ka yi shi so guda, ko shekara ka yi shi so guda, ko rayuwanka na duniya duka sai ka yi shi so guda. Kenan ka yi shi wannan, ka gama da abin da Annabi yake faɗi, tunda jamhur suka ce wannan abu ne sunna ce mu'akkada, kuma akwai biya buƙatu. Kenan kar a yi wasa da wannan. Mutane ko da kaka ne su samu su yi shi, ko a sati sati, ko a wata wata, ko a shekara shekara. In bai yiwu ba mutum ya yi shi ko so guda cikin kwanakin da Allah ya bashi. Kenan duk bukatun da kake tambaya, insha Allah Allah zai biya maka. Wanda bai san ba yadda ake yi, ya tsaya ya ji da kyau maganganun da muka yi duka wannan da yadda ake yi da kifiyar nan. Kuma bai ya gane, ya sake tambayar mu, insha Allah za mu ba shi amsa. Wannan abin zai amfana mana. Abonné nan, ku yi abonné. In kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi so guda ne. Wannan biyun za ku yi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah, ko da hannu ma da ka yi dai wani abu magana. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu da'awan namu wannan ya ci gaba. Wassalam.